Yanzu gashi wani waye minista ne daga Najeriya, sun je a ɓoye, wai sun je sun sa hannu, wai za su zo, wai za a ba su biliyon kaza na dala, amma fa abinda su za su baya, za su koma luwaɗi, Allah ya tsare mu, za su koma maɗigo, Allah ya tsare mu. Sai 'yan Najeriya da musulmanmu da Kiristocin da wanda ma ba musulman ba bakin tun Najeriya ma ce ba mu yarda ba. Jama'a, mu ba mu yarda ba. To za a kafa mana doka a ƙasarmu, dukkan 'yan ƙasar ba mu yarda ba. Waye ya shiga gaba zai kafa dokar mu ba mu yarda ba? Waye? In ka ce shugaban ƙasa ne, a dokokin ƙasa mu in shugaban ƙasa ya bushi iska ya kafa doka ta zauna ko da duk Najeriya ba ta yarda ba. In ka ce ministan kaza ne ya kafa, dokokin ƙasar mu sun yarda ministan kaza ya kafa mana dokar da duk Najeriya ba mu yarda ba. To ku shafe ta, ba kyau. Mu ba za mu yi luwaɗi ba, Allah tsare mu. Mu musulmi ba za mu yi ba, Kiristoci ma sun ce ba za su yi ba. Wanda ba Kiristan ba, ba musulman ba, ɗan Najeriya ya ce ba zai yi ba. Kusa ko kuɗi dan Allah gyara mana gurin karatu. Ba ku ba da kuɗin aiki ba, kuna kafa ma dokokin banza. Kuma ku duba amfanin magana. Ko kun san wanda ya ballako wannan labarin? Wani lauya ne. Ya leƙa, ya leƙa, sai ga gurin su sun je sun yi a ɓoye, sai zo ya fantsa ma, sai muka ji. To mu ba mu yadda ba, ko muna bin ku bashi, ko muna muku addu'a Allah ya gyara ku. Jama'a, kar mu yadda da luwaɗi, kar mu yadda da maɗigo. Ku mata, kar ku yadda.